من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da kuma ikon kasancewa mu mutane musulmai, kuma ya rayar da mu muka samu dama na kasancewa a wannan rana mai albarka, ranar Talata, dare na Laraba. Yau muna 1 ga watan Muharram, shekara 1448 hijira Annabi Muhammad sun daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yau 16 ga watan 6, shekara 2026 miladiya, haihuwa Annabi Isa ɗan na Maryam, idan tarihi ya inganta, inda muke haɗuwa a kowane yammacin Talata, dare na Laraba, domin yin karatu littafin Kitabut Tauhid, ko in ce Jami'ul Mutun, wanda muke cikin Kitabut Tauhid bayan mun yi wasu littattafai a baya. Idan ba ku manta ba, muna cikin babi na biyu a cikin wannan littafin na Kitabut Tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahab, Allah ya gafarta masa, Allah ya haskaka makwancinsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda muna cikin babi na biyu, babu fadlu tauhid wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun shiga cikin babin, kuma har mun yi darasi kusa in ce mun hada da ƙarshen babi na farko, sai muka shiga cikinsa, babi da ke magana fadlu tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub, falalar tauhidi da abin da tauhidi ke kankarewa na zunubi. Ma'ana, idan kana da tauhidi, kamar muka faɗa wancan makon, to ana kankare maka zunubi na wani abin da ka yi sakamakon wannan tauhidin. Ana kankare maka zunubi na wani abin da ke faruwa da kai sakamakon tauhidi, wanda tauhidi shine abu na farko, shine abu na ƙarshe. A kansa ne aka halicci duniya, a kansa ne za a tashi kiyama, a kansa za a yi hisabi. Hisabin nan da za a yi ranar tashi alkiyama akan la ilaha illallah ne, akan tauhidi ne, kalmatu tauhid, kalmatul islam, alkalmatu allati qamat biha samawati wal ard. Saboda wannan kalmar ne sama da ƙasa ta tsaya. Da ba dan babu tauhidi ba, da ba dan ba kalmar shahada ba, la ilaha illallah, wallahi tallahi da ƙasa da sama ta wurguje, wallahi da ƙasa da sama ta lalace. Law kana fihi ma alihatun illallah la fasadata. Wallahi haka Allah ya ce, da ta lalace. Shi sa Ibn Qayyim ya ce da a ce cikin zuciyar mutum akwai wani wanda ba Allah ba, sai zuciyar ta lalace. Mun gane? Allah ka tsare mu. Mun karanta aya ta farko a cikin wannan babin, mun ma karanta hadisi na farko ko a cikin wannan babin. Za mu tashi hadisi an Abi Sa'id al-Khudri, haka ne? Na'am. Malam ya ce, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: qala Musa: ya Rab, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bih. Qala: qul ya Musa, la ilaha illa Allah. Qala: ya Rab, kullu ibadika yaquluna hadha. Qala: ya Musa, law anna as-samawati as-sab'a wa 'amiruhunna ghairi wal ardina as-sab'a fi kiffatin wa la ilaha illa Allah fi kiffatin malat bihinna la ilaha illa Allah. Rawi Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu. An samu hadisin nan daga Abi Sa'id al-Khudri, babban sahabi, Allah ya kara masa yadda. An Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah sauta a gare shi, qala, Manzo Allah san ya ce, ya qala Musa, manzo Allah ke ba labari abin da ya faru tsakanin Allah subhanahu wataala da Annabi Musa. Ya Rab, Annabi Musa ce, ya Ubangiji na, ya Allah, allimni shay'an, Allah karantar da ni wani abu, Allah sanar da ni wani abu, azkuruka, wanda zan rinka yin ambatanka, wa ad'uka bi, kuma zan rinka roƙonka da wannan abu. Annabi Musa ke roƙon Allah wani kalma, wani addu'a da zai rinka roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Qala, sai Allah ya ce, qul ya Musa, ya kai Annabi Musa, ka ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, ma'ana babu abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah. Qala, sai Annabi Musa ya ce, ya Rab, ya Ubangiji na, kullu ibadika yaquluna hada, ai dukkanin bayanka suna cewa la ilaha illallah. Ma'ana Annabi Musa na son a bashi abin da daga shi sai Allah, ba mai faɗan wannan kalma, ba mai faɗan wannan addu'a sai shi kaɗai. So daga sai ce ai bayanka duk suna faɗa. Qala, sai Allah ya ce, ya Musa, ya kai Annabi Musa, law anna samawati sab'a, da a ce sammai guda bakwai, sama guda bakwai, wa amiruhunna ghairi, da abin da suke kanta, da abin da take ɗauke da shi, da abin da ke kan sama, banda ni, ni Allah. Ashe Allah yana ina? Yana sama. Da nassin wannan hadisin ya ce da a ce sammai guda bakwai da abin da ke saman sammai guda bakwai din, banda ni, in ji Allah, wal ardina sab'a, da kasai guda bakwai, da za a tsora su da sammai guda bakwai da abin da ke kan sammai guda bakwai banda Allah, sannan a hada da ƙasa guda bakwai da abin da ke kanta, fi kiffatin, a ce suna gefe, wala ilaha illallah fi kiffa, ita kuma la ilaha illallah tana nan gefe, sai a auna a skeli, sai a balancing a gani wa zai rinjayar. Malat bihinna la ilaha illallah. Allah ya ce wa Annabi Musa sai la ilaha illallah ta rinjaye su, saboda mi? Nauyinta, saboda mi? Matsayinta, saboda mi? Girmanta. Ibn Majah, Ibn Hibban ya fitar da hadisin da Imam Hakim. Imam Hakim ya ce hadisi ne sahihi, amma hadisin yana da illa. Imam Albani ya da'ifanta da shi a cikin Da'ifu Targhib. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Wannan dai yana nuna falalar da matsayi na la ilaha illallah. Babu abin da zai rinjaye ta, babu. Ita kaɗai ce tilo, tafi komai matsayi, tafi komai girma. Walil Tirmidhi, a ruwayar Tirmidhi, wa hassanahu an Anas. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin kuma ya ce hadisi ne hasan daga Anas dan Malik. Ya ce samitu Rasul sun ya qul, Anas ya ce na ji manzo Allah yana cewa, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya bin Adam, ya kai dan Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya, inda zaka zo min da yawan ƙasa, yawan ƙasar duniya na zunubai, na laifuka, thumma laqaitani, sai ka haɗu da ni ranar tashi alƙiyama, la tushriku bi shay'a, baka yi tarayya da ni da komai ba, in ji Allah, la ataituka bi qurabiha maghfira, da sai na zo maka da yawan ƙasa na gafara, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin kun san farkon hadisin, ibn Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ibn Adam, ibn Adam, me ma cikin hadisi? Amma da ni ko? Ibn Adam ya ce innaka ma da'awtani wa rajautani, ba za ka taɓa roƙona ba ka dawo zuwa gare ni, la ataita wannan gafartu laka wala ubali, zan gafarta maka, zan damu ba. Duk abin da dan adam yayi, inda zai dawo, ya dawo wa Allah, ya yi tuba tubatan nasuha, ya roƙi Allah, Allah ya ce zan gafarta maka wala ubali, ba zan damu ba. Ya bin Adam, ya kai dan Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya, inda zaka zo min da yawan ƙasa na zunubai, ka yi zunubi, ka tara zunubai na yawan ƙasar duniya gaba ɗaya, thumma laqitani, sai ka haɗu da Allah ran tashi alƙiyama, yanzu Allah, amma da ka zo duk da yawan zunuban, duk da zunubin ka ya kai yawan ƙasar duniya, amma la tushrik bi shay'a, ba kai tarayya da ni da komai ba, inji Allah, la ataituka bi qurabiha maghfira, da sai na zo maka da yawan ƙasa na zunubi na gafara.
In dai ka zo wa Allah ba shirka, to Allah zai zo maka da yawan ƙasa na me? Na gafara. Wannan hadisin malamai suka ce shine mafi girman hadisi cikin hadisul qudusi. Babu hadisul qudusi da yake wannan hadisin girma. Babban hadisi ne da ke nuna matsayin Allah da rahamar Allah da girman rahamar Allah da faɗin rahamar Allah da yadda Allah ke karɓar tuban bawa da yadda Allah ya buɗe ma bayi ƙofar tuba. Wannan hadisin duk ya shiga. Hadisin ya haɗa don ya nuna ma bawa shine Allah, shine ghafur ɗin nan da ake cewa, shine rahimu ɗin nan da ake cewa, shi ke gafara. Sannan hadisin na nuna maka hatsarin shirka. Wallahi jama'a, babu abin da za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ka samu tsira, ka samu aminci fiye da a ce ka kiyaye tauhidinka. Ka kiyaye tauhidinka, shi kaɗai ne abin da zai taimake ka wajen samun kwanciyar hankali a nan duniya, da samun kwanciyar hankali a cikin kabari, da samun aminci da kwanciyar hankali a ranar tashi alkiyama. Duk wani abin da ka gani, da wanda za ka roƙa, da wanda za ka nema, baka isa ka same shi ba sai abin da Allah ya ga dama. Wallahi tallahi, hadisin Abdullahi Abbas, wallahi ko menene Allah subhanahu wataala, hadisin Abdullahi Mas'ud, ko menene Allah ya riga ya baka na arziki, ya riga ya kaddara maka. Kaga yanzu wannan abun menene? Wannan ba baro ba ne? Wallahi Allah ya san da zaka same shi. Komai baka isa ka mallake shi ba sai in Allah ya ga dama. In kuma ka mallake shi ta wata hanyar da ba ta inda yake so ba, to wallahi kuma ka ja kanka aiki ne kawai. Allah ya san komai, shi yake ba da komai. Wallahi tun da ka ji an ce inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah akan komai masani ne. Hatta ƙwaron shinkafa da zaka ci, wallahi wallahu alimun biha, Allah ya san da ita. Hatta gero, ƙwaron geron da ka sani zaka ci, wallahi Allah ya san da shi. Kuma duk duniya ba mai wanda ya baka shi sai shi. Wa ma min dabbatin fil ard illa ala Allah rizquha wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ba wani wanda ya sai baka, ba wata dabba da ke tafiya take rayuwa a ban kasa. In an ce a dabba, dabba kullu ma ya dubbu al ard, duk abin da ke rayuwa akan kasan nan Allah ya san da shi. Da mai tafiya da kafa biyu, da mai kafa huɗu, da mai fiye da kafa huɗu, duk Allah ya san da su. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ya san komai, babu wani abin da Allah bai da iko a kansa. Kar ka yadda wani banza masiririci walakantacce mai zama a wani wuri sai ka zo zai samu ya zo ya hana ka, ya raba ka da Allah subhanahu wataala. Shine boka. Boka ya zo ya hana ka wannan tauhidin da aka ce wanda duk ya zo ma Allah da yawan zunubi amma ya zo gaban Allah bai tarayya da shi da komai ba, Allah ya ce zai zo masa da yawan ƙasa na gafara. Shine mai tauhidi ba. Kar ka yadda wani ya zo ya ce maka in kana son kuɗin ka ya tsaya, in kana son arzikin ka ya tsaya, in kana son mulkin ka ya tsaya, sai ka daina sallah asubahi cikin jami'i, ko ka daina sallah gaba ɗaya cikin jami'i, ko a ce ka daina sallar la'asar. Wallahi tallahi ana yi, na rantsi da Allah. Ba fa labari ba ne irin shafa labari su ne abin da ke faruwa ne. Sai a ce mai in yana son arzikinsa ya tsaya, kuɗinsa ya tsaya, mulkinsa ya tsaya, to ya daina sallah kaza, ya daina sallar la'asar, ko kuma ya daina sallah gaba ɗaya cikin jami'i, ko ya daina sallah asuba cikin jami'i. In yana sallah asuba cikin jami'i ba zai kuɗi ba. Walaƙantacce ya ɓata maka lokaci, ya hana ka samun rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi jama'a, da sallar da muke yi, da azumi, da aikin haji, ka biya kuɗi ka je aikin haji, duk wa'annan abubuwan idan babu wannan tauhidin da muke karatunsa, banza haki, aikin banza ne. Kamar yadda ka san mutum ya yi alwala ya tsaya ya gyara ta, yana fita daga wani alwala sai tusa, ba a karɓa ba, kuma ba yadda za a karɓe ta. Ba yadda za a yi ka yi aiki da shirka, ka yi aiki ba tauhidi samu matsayi a wajen Allah, bai taɓa samun matsayi a wajen Allah. Aiki na samun matsayi a wajen Allah idan akwai tauhidi, kamar yadda sallah na samun karɓuwa a wajen Allah idan akwai tsarki. In babu tsarki sallah ba ta karɓuwa. Mun karanta a cikin qawaid arba'a. Dole sai da wannan, ka san da wannan. Kada.
Ki yadda, kada ka yadda wani banza ya hana ka samun wannan rahama. Allah ya ce law atitani bi qurabil abd khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la atituka bi qurabiha maghfira. An ce sai ka haɗu da Allah ka zo da yawan ƙasa na zunubai, amma sai ka haɗu da Allah ba kai shirka ba, Allah ya ce zai zo maka da yawan ƙasa na gafara. Wani ya zo ya hana ka samun wannan gafara ta Allah, wani banza ya zo ya haraba ka da wannan gafarar da Allah ya ce zai yi. Saboda haka wallahi ku kiyaye, Allah ba abin wasa ba ne, Allah ba abin wasa ba ne. Wa'annan mutanen da suke nan suna ta farautan imanin mutane, suna farautan imanin mutane, suna son su mai da mutane arna, wallahi ka kiyaye su. Don wallahi in ka je gaban Allah da shirka, ba ruwan Allah da dangantakanka. Bai haife ka ba, lam yalid, baka haife shi, wa lam yulad, bai haife ka baka haife shi ba, bai da kowa, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ba wani wanda ya tsaya maka gaban Allah ce Allah ai nawa ne. Dan mulki ka zo ka je wajen boka, dan kan saboda kana son wani abu ka je wajen boka ka bata maka lokaci. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Dole ne ka rinka amfani da hadisin nan, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yusal ilayhi al-malak fayunfaqu fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi. Rizqihi, kowannen mu nan wurin arzikinsa zai ci. Baka isa ka tunawa ba, ɗana bai isa ya ci arzikina ba, nashi zai ci. Ni ba isa in ci nashi ba, shi nashi zai ci, kowa da nashi. Ka san da wannan, ka sa wannan a zuciyanka, ka yadda da wannan daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa hadisi sai ya ce haddasna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqun masduq, dan a nuna maka magana fa tana da girma. Sadiqun masduq ba karamar magana bace. Sai ya ce inna ahadakum, a nuna maka wannan magana da aka faɗa ba mai zuwa faɗa maka sai mai wanda ake ma wahayi. A ce maka mala'ika shiga cikin mahaifiya, ya ji ya hura rai, an umarce shi da abubuwa guda huɗu. So haka duk abin da zaka samu yana nan, baka isa ka tsallake ba. Shi sun ya kar barazanar wani ya taso ya ta maka da hankali. Kada wani dan ya fito yanzu ana yin sai ta maka da hankali. Kada don wa'insu sun fito ana yin sai ta maka da hankali. Ba ruwanka da su, arzikinsu daban, naka daban. In kana shago a kasuwa, don wannan kana kasuwa irin kaza kana samun kwastoma, sai wani ya zo ya kafa irin sana'anka, ba ruwanka da shi, kar ka damu da shi, kai ya ta maka da hankali. Arzikinsa daban, naka daban. Kai ka ce to ai yanzu wannan ya sa shi ma ya sa ya irin sana'a na zai kwashe min kwastoma. Baka san waye Allah bi katabi rizqihi, arzikin ka na nan. Kada da saboda kawai ka zo kana ta abubuwa, wani ya zo ya buɗe irin naka ya zo ya yi nashi. Kowa da nashi, kowa da nashi. Ubangiji Allah ka shigar da mu, Allah ka nuna mana gaskiya ka mu ikon minta. Malai ce a cikin wannan babin fihi masail, akwai matsaloli, ma'ana akwai fawaid a cikin wannan babi, akwai fa'idodi. Al-awwal ko al'ula ke afwan, ta farko daga cikin fa'idar da za mu samu a cikin wannan babin, fa'ida ta farko, sa'atu fadlillahi, falala ko faɗin rahmar falala Allah, faɗin falala Allah subhanahu wataala. Allah na da falala subhanahu wataala. Ina ma gano wannan? A cikin hadisi da ya ce duk yadda ka zo da zunubi zai gafarta maka. الثانية نبي كثرة ثواب التوحيد عند الله، yawan ladar tauhidi a wajen Allah. Ka diba ka gani fa, duk zunubin da ka zo da shi a ba Allah, in dai akwai tauhidi za a gafarta maka. Yawan ladar tauhidi a gaban a wajen Allah subhanahu wataala. As-salisatu, na uku, takfiruhu, ga kankare wanda yake shi tauhidi, ma'a zalika, tare da haka, lidhunub, ga zunubai. Shi tauhidi yana kankare zunubi. Na karanta muku hadisi da manzo Allah ke cewa ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala adha wala ghammin hatta shauqa tushaquha illa kafara Allahu biha min khatayahu. Sai mumuni fa, mu'min, ba abin da ya samu mumuni na zunubi, na wahala, na zazzaɓi, na kunci ko damuwa ko bakin ciki, ko kaya ta taka shi, ya taka ta ko ta soke, sai an kankare masa zunubinsa. Shi wannan za a kankare masa zunubinsa sakamakon mi? An taɓa shi. To sai da imani, sai da imani, sai da tauhidi. Allah ka tsare mun tauhidin mu. Arabi'a, na huɗu, tafsiru ayatin lati fi suratul an'am. Mun san fassara ayar da ke cikin suratul an'am shine mi? Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wa'inda suke da imani ba su garwaya, ba su haɗa imaninsu da zalunci ba. Az-zulmu ash-shirku. Allah ya ce ulaika lahumul amnu, suna cikin aminci. Har ni ba da misali, ni ce yanzu da zaka zo gida Ka samu wai an kama ka, wai an aje wani a bakin ƙofar gidanka, wai wata doya an sa mata likafani, sai ka dafa ta kawai ka cinye abin ka, ba abin da ya dame ka. Yawwa, amma yanzu shi wani shi ga kuɗi, ya tara kuɗi, kuɗi da yawa, ga masu gadin gida, gate guda huɗu ko uku a gidansa, ga kare ma da ke gadi, amma in da daddare in yaga kurciya ko mujiya ko wani tsuntsu ya shigo cikin gida, ba bacci. Saboda me? Bai da tauhidi, mushriki ne. Da za ka tura mai saƙo a message ɗin wayar shi da kuskure ko da dan saboda ka jarraba shi, ka ce ba da mu kake ba, kai hanyar ɗin lambar da mu kake yi, za ka gane baka da wayo. Sai mun ga bayan ka ranar nan ba bacci, shi ma sai ya kira bokan shi. Saboda me? Ba imani, bai da amn, bai da amn, bai aminci. Amma kai yanzu ko kuma kai karamar murya irin na mutanen da suke magana irin ta aljannu, za mu taimake ka. Inda za ka yi wani wallahi karamar murya na ranar sai ya yi zawo a cikin akan gado in ba Allah ya kiyaye ba, saboda rashin imani. Amma kai dan wani ya shigo ya ce maka zan taimake ka, mu ne aljannu, sai ka zagi ubansa, ka ce sai na ci kutubu kaza, zai ga ya kashe waya, saboda kai baya gaban ka, kai ka da amn. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah ka ba mu imani kammalalle. Al-khamisatu, matsala ta biyar, ta'ammalul khams lawati fi hadith al-Ubada. Ka san abubuwa guda biyar ɗin nan da suke cikin hadisin Ubada. In ka koma baya, man shahida Allah ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min wal jannatu haqqun wan naru haqqun adkhalahu Allah janna ala ma kana min al-amal. Ko wanda duk ya ce la ilaha illallah, wanda duk ya ce ya shaida Allah shi kaɗai ne abin bauta, ya shaida Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, bayan ya shaida Allah shi kaɗai cancanci bauta da manzon Allah sun kumba bawan Allah ne, manzon Allah ne, Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, kalmar Allah ce, ya tabbatar aljanna gaskiya ce, ya tabbatar wutar jahannama gaskiya ce, in ya mutu Allah da shigar da shi aljanna akan abin da ya kasance na aiki. Mun karanta hadisin ko? As-sadisatu, na shidda, annaka idza jama'ta bainahu, idan ka hada hadisin Ubada bin Samit wa baina hadith al-Utba da hadisin Utban wa ma ba'dahu, da hadisin zai zo bayan sa, tabayyana laka ma'ana la ilaha illa, ma'ana qawlu la ilaha illallah, zai bayyana gare ka ka gane me ake nufi da la ilaha illallah ko. Wa tabayyana ka, za ka kuma gane qata'u, kuskuren al-maghrurin, masu rudu da la ilaha illallah. Sai su ce la ilaha illallah, la ce ai duk wanda ke yawan ta karanta zai shiga aljanna. Zai ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma yana cewa Allah na zuwa wurin, kaga bai masu la ilaha illallah ba. Zai ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma yana nan da guru a jikinsa. Zai ta la ilaha illallah, amma in ya tashi fara sai kira Inyas. To ya ruɗe ne, ruɗaɗɗe ne, bai san ma me ake nufi da la ilaha illallah. Wanda ya san la ilaha illallah na rushi da Inyas. Ka san la ilaha illallah, zaka faɗo ka ce Inyas, ko ka neman taimako ka kira Inyas, ba ka san la ilaha illallah. Sune al-maghrurina, masu rudu, rudaddu. As-sabi'atu, na bakwai, at-tanbihu, fadakarwa, li sharti alladhi fi hadith Utban, da sharadin da ke cikin hadisin Utban shine ya ce walahu ma an Utban, ya ce wanda ya ce la ilaha illallah yabtaghi bihi ko biha wajh Allah, yana dan me ya ce la ilaha illallah? Yana neman fuskar Allah, dan Allah ya faɗa la ilaha illallah, shine sharadin. Ashe ya an faɗa la ilaha illallah ba dan Allah ba, da a bata an yi a banza, ba ruwan Allah da wannan. Yace as-saminatu, na takwas, kaunul anbiya'i, kasancewar su ma karan kansu annabawa, yahtajuna litanbihi, suna buƙatar faɗakarwa, ala fadl la ilaha illa, kan fadl la ilaha illa. Ina muka samu wannan? Annabi Musa ko, da Allah ya ce ka ce la ilaha illa, ce ai duk kowa na faɗa ko, duk da cewa hadisin na da illa. At-tasi'atu, na tara, at-tanbihu lirujhaniha bi jami'il makhluqat, faɗakarwa akan rinjaye da la ilaha illallah za ta rinjaye dukkanin halitta, dukkan halitta, jami'il makhluqat, dukkanin halitta in za a dora su a gefe, la ilaha illa tana rinjaye su. Ma'a anna kathiran, duk da cewa in ji malam, da yawa mimman yaquluha, cikin masu faɗan la ilaha illallah, ya khiffu mizanuhu, mizanin aikin su ranar tashi alkiyama zai yi sakwa-sakwa. Saboda me? Ba suna faɗanta ba domin Allah ba, kuma faɗan la ilaha illallah bai hana su shirka ba.
Faɗan la ilaha illallah bai hana su haɗa Allah da wani ba. Saboda da yawa daga cikin mutane, duk da suna faɗan la ilaha illallah, mizanin suna aiki ran tashi alƙiyama zai yi sakwa-sakwa, domin mi? Ba su san haƙƙoƙin da ke cikin la ilaha illallah ba. Al'ashira, na 10, annasu, nassi ƙarara, ala annal ardina sab'u, wanda ke nuna mana kasai guda bakwai ne, kasamawat, kamar sama. Mun gani a cikin hadisi, law anna samawati sab'u wa amiruhunna ko gairi was samawati wal arduna sab'a. Ashe sama guda bakwai ne, har kuma kasa guda bakwai ne, kuma nassan Alqur'ani ma ya tabbatar. Na'am, wa huwa alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithluhunna. Allah shine ya ci sammai guda bakwai da ƙasa ma mithluhunna, ita ma guda bakwai ne. Ashe ƙasan nan guda bakwai ne, banda wannan da muke kai akwai wasu da ƙasa ƙasa har guda bakwai. Kamar yadda banda wannan sama da kake hange akwai wasu sama guda bakwai. Me kace? Khalaqa Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithluhunna, cikin suratul Talaq ko? Saboda haka kasai ma guda bakwai ne, kamar dai sammai guda bakwai. Alhadiyatu ashara anna lahunna ummara, suna da abubuwan da suke kansu, akwai mala'iku suna sama, akwai kaza, akwai kaza. Asaminatu ashara ithbatu sifati, tabbatar da siffar Allah, shine Allah yana sama, siffar Allah ce na sama. Kun gane? Tabbatar da siffar Allah, dole ka yi da siffofin Allah, khilafan lil ash'ariyya, sabanin ash'ariyya, su ba su yarda da Allah na da siffa ba, ruwan su da magana Allah na da siffofi. الثانية عشرة أنك إذا عرفت حديث أنس، إنك قال حديث أنس da muka karanta din a ƙarshe, arafta anna qawluhu fi hadith Utban, za ka gane abin da yake nufi a cikin hadith Utban, fa inna Allah harrama ala an-nari man qala la ilaha illallah. Aka ce Allah ya haramta mu wuta, haramun ne ga wuta ta ci wanda ya ce la ilaha illallah, yabtagi bi dhalika wajhullah, yana neman fuska Allah. Annahu tarku shirk, abin da ake nufi na neman fuska Allah, ya daina shirka, baya shirka. Laysa qawluha bil lisan, ba faɗanta da harshe kaɗai ba, ka zo ka ta la ilaha illallah, hauka, kana ba ta kanka lokaci. A lokacin da kenan ka abu ƙirji kana la ilaha illallah, a lokacin zuciyanka na ganin girman Inyas fiye da yadda ke ganin girman Allah. An yi banza kenan. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Wallatu kaga yanzu ma Allah ya ce wa'inda akwai wanda suka riƙe Allah ko ma bayan Allah andad, kishiya wa Allah, suna son su irin yadda ka hubbillah, suna son su kamar son Allah. To su yanzu na yanzu ashaddu hubbuhum lil Inyas, soyayyar su mafi tsanani ga wani Allah ne. Amma walladina amanu ashaddu hubban lillah, masu imani sun fi tsananin soyayya ga Allah subhanahu wataala. Saboda ba mujarradin faɗar la ilaha illallah ba sai zai shigar da kai aljanna. Dan uwa, ka dawo ka kiyaye haƙƙoƙin la ilaha illallah, in ba haka ba kai aikin banza. Arabi'at ashara ta'ammalu aljam'u baina kauni Isa wa Muhammadin abdiyillah. Ka lura da kyau ya kai dan uwa, kasancewar Annabi Isa da Annabi Muhammad sun kasance bayan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah ne, wa rasulahu, kuma manzanninsa ne. Annabi Isa ba Allah ne, ba mala'ika ba ne shi, ba Allah ba ne shi, ba abotansa. Duk wanda ya bautansa ya yi bautan banza. Allah kada yake bauta. Annabi Muhammad sun ba abotansa. In ka bauta mu manzo Allah, ba ruwan shi da kai tashi da kiyama. Allah kada ake bauta, bayan Allah ne. Aka Allah ya faɗa, in huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم كل علم للساعة فلا تمترون بها واتبعون هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين نعم هذا به بعدين لك تايبا مجبا وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم فلا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو mubin. Allah ya ce Annabi Isa wa innahu la ilm, wannan in huwa illa abdun, shi bawan Allah ne, an'amna alayhi, mun yi mai ni'ima, Waja'alnahu mathalan li bani Isra'il, mun sanya shi misali ne ga bani Isra'il su gano aya Allah. Wa innahu la ilmun lis-sa'a, shi alama ilmu ana alamun lis-sa'a, alamun tashi alkiyama ce. Annabi Isa zuwansa alamun tashi alkiyama ce. Wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha, kar ku rudu, kar ku rudu ba. Zuwa Annabi Isa ba kai ba ne, alamar tashi alkiyama ce. Kar ku rudu da wannan alamar, kar ku zo kuna bautar shi. Fala tamtarunna biha wattabi'un. Annabi Isa ce ku bi ni, bai ce ku bauta min, bai ce wa abuduni ba, fattabi'un hadha siratu mustaqim. Wannan shine hanya madaidaiciya, ka bauta wa Allah, ka bi annabi. Hadha siratu mustaqim. Fakhtalafa al-ahzab min bainihim fawailul lil ladina kafaru. Hadha siratu mustaqim wala yasuddannakum ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Allah ka tsare mu. Haka manzo Allah ma shi ma haka, subhanalladhi asra bi abdi wa annahu lamma qama Abdullah, ya ce inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasul. Shi sun ya cikin tahiyya muke cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Ba abin da manzo Allah bisa ga muka ci mai bawan Allah manzon Allah, bawan Allah manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ne, manzannin Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara musu aminci. Na ma nake? Na'am, ya ce al-khamisatu ashara ko? Al-khamisatu ashara ma'rufatul ikhtisasi Isa bi kaunihi kalimatullah. Keɓance, mun gane da aka keɓance Annabi Isa kasancewarsa kalmar Allah ne ko? Inna masali Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun ko? Allah ya ce wai in bin da ma wa'anda suka rudu kai. Allah mun gode maka da musulunci. Allah muna godiya da musulunci. Allah ka tabbatar da musulunci. Ai Annabi Adam da Annabi Isa wane ne ma ya kamata ya zama Allah in zai yi? Shi ba Annabi Isa ba haihuwa aka yi, sai da aka haife shi. Shi kuma Adam ba wanda ta haife shi ba. Akwai wanda ta haife Isa Annabi Adam? Babu. Shi fa Annabi Isa sai da aka yi naƙuda, aka yi nishi, aka haifo shi cikin mahaifa ya zo duniya. Shi kuma Adam kawai ta aka kasance sai kasance kawai. An ce kawai tashi ya tashi. To amma dan saboda tsabar bata, Annabi Adam ba abota masa, sai ana bauta Annabi Isa. Yasa sai Allah ya buga misali dan saboda mai hankali ya hankali ya dawo shiga tattayinsa ya daina bauta Annabi Isa domin ba Allah ba ne. Yace inna masal Isa, misalin Annabi Isa da nake cewa Allah ne, ka masali Adam, kamar misalin Annabi Adam, kamar misali Adam me khalaqahu min turab. Shi Adam ba an halicce shi daga ƙasa ne, min turab. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna min turab. Khalaqahu min turabin, mun halicce shi ne Annabi Adam daga ƙasa. Thumma qala lahu kun, sai Allah ce kasance, fa yakun, sai kasance daga ƙasa fa. Shi kuma Annabi Isa sai da aka zo aka turo mala'ika ko yanzu ya ce mata, tana ganin ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiyya. Qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya. Qala kadhalika qala rabbuki. Sai aka tsaya aka tattauna ba, aka tattauna, aka tattauna ba, aka yi tabba bayan magana ta ce ya zan yi in samu da, ni ba karo ba, ni kaza. Haka Allah ya ce ke ba karo ba ce kuma za ki samu da. Shikenan kawai sai hura, kawai mala'ika ya hura, yayi hura, Allahu alam, sai ga ciki, sai ga naƙuda, sai ga magana Annabi Isa. To shi Adam ba, Annabi Adam ba wacce ta ɗauke cikin sa ko ni saƙon ɗaya. Kawai Allah ce tashi, kawai shi ke da sai tashi. Amma kuma sai kuna bautan wa Annabi Isa wanda sai da aka yi naƙuda. Fa hamalatu fantabadat bihi makanan fa ja'a al maqadu, sai da naƙuda ta zo mata fa ila jiz'in nakhl qalat, sai ta tsaya ta yi ta addu'a, sannan aka haifi Annabi Isa. Shi kuma Adam wace ce baban shi? Amma ka yadda Annabi Adam Allah ya halicce shi, amma kana bautan Annabi Isa ko kana bautan Maryam, ko ka ce a kai Annabi Isa dan Allah ne. Haba da Allah, wannan wanda irin walakanci ne. Ko masu cewa a mala'iku banatullah, ai mala'iku su ne 'ya'yan Allah, kuma su fa ba sa son 'ya'ya mata. Wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawm. Su fa ba su son diya mace fa, Da an ce musu an samu ɗiya mace akwai matsala, amma sun ce wai mala'iku ƴaƴa mata ne na Allah. Saboda haka mutum ya hankalta sosai. Lalle Annabi Adam, Annabi Isa kalmar Allah ne subhanahu wataala. Malam baka kana magana.
Na'am, Allah saka da alkhairi musamman akan wannan ayar da aka jawo na khalaqahu.
Amin. Min turabin thumma qalu.
Wallahi malam, na fahimta wasu abubuwa a nan. Na farko, ayar da ta zo sai da ta yi magana cewa ai an halicce su ne kamar yadda aka halicci Annabi Isa.
Na'am. Eh. Daga Annabi Adam daga kun fa yakun, shi ma Annabi Isa daga kun fa yakun ne.
Daga amma kuma ta wani.
Amma kuma wancan shi talaka ne wanda kun ba haihuwa, shi kuma wanda sai da aka haihu, amma kuma suna bauta wasu. Khalaqu min turab, sai Allah ya ce alhaqqu min rabbika, gaske ne daga wajen Ubangijinka. Alqur'anin nan wahayi ne daga Allah. Fala takun min mutane ka kasance cikin masu kwankwanto akan haka. Allah ya kara mana imani. As-sadisatu ashara, as-sadisatu ashara, ma'rifatu kaunihi ruhan min, kasancewa Annabi Isa ruhi ne daga Allah subhanahu wataala. As-sabi'atu ashara, ma'rifatu fadl iman, sanin falalar imani. Imani na da falala fa jama'a, imani na da falala. Wannan da ma'rifatu fadl iman, sanin falalar imani, wal jannati, da kuma aljanna, wan nar, da kuma wuta. Ka san imaninka, ka yarda da cewa yanzu nan aljanna tana nan. Imaninka ka tabbatar da wutar jahannama na nan, uiddat lil kafirin. Kuma ita wutar jahannama ƙasa take, zurfi ce. Ita kuma aljanna sama take, sama take. Sai sa aka za a ce mai Alqur'ani karanta ka hau, ashe sama ne. Kun gane? Shi sanya za a ce walladina amanu wa taba'atuhum dhurriyyatuhum alhaqana bihim dhurriyyatuhum. Ita kuma ta jahannama innal munafiqina fi darki, ƙasa ne. Munafiki shike can ƙasa, ya fi shi dan zama hatsari. Munafiki imani ba wanda zai furta muku musulunci amma ƙarya yake, to shi dan ma na saman shi, ya fi shi dan azaba. Allah ka tsare mu. As-saminatu ashara, ma'rifatu qawlihi ala man kana min al-amal. Mun gano me ake nufi da ya ce in mutum ya ce la ilaha illallah ya mutu akan kowane aiki ya kasance, in dai akwai la ilaha illallah za a samu tsira. As-sadisatu ashara, ma'rifatu anna al-mizan lahu kifatan. Mun gane cewa mizani na da harshe guda biyu. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Za a zo ana auna imani fa ran tashar kiyama, fa imani za a auna shi, za a auna ran tashar kiyama. Yasa za a zo da wani mutum saminan katutu da shi mai kitse, amma ya dora shi kan skeli, manzo Allah ce ba zai kai yawan nauyin fifikin sauro ba, saboda ba imani. Ko fifikin sauro ba zai kai ba, ba imani. Wallahi jama'a ka kiyaye imaninka. Al-20 na ƙarshe, ma'arifatu zikrul wajhi, a ambata mana fuska a cikin wannan ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala da fuska. Mun karanta satin da ya wuce fuska Allah subhanahu wa ta'ala da za a ta hasko duniya komai sai ya ƙone saboda haske. Subhanallah. Ubangiji Allah sun yi albarka a cikin da muka faɗa muka karanta, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya mana albarka a cikin karatun mu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya ji kuma magabatan mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Ko akwai mai tambaya ne? To babu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم عاملنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.